Dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau safiyar Juma'a kenan. To, barkamu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To, kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso.
Kwarai kuwa.
Wanda za kuma mu dora daga inda muka tsaya.
Insha Allah. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata, kamar kuma yadda kuke gani, bakon namu na wannan safiya ya riga ya zauna tare da mu da ku kai tsaye a cikin wannan zaure ta cikin wannan shiri namu na Afirka Gari Ya Waye, inda za mu kalli maudu'i da ya shafi cewa dimokuraɗiyya a Najeriya, shin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu ko akwai sauran rina a kaba? Bakon namu na yau tsohon shugaban karamar hukumar a Kalgo a jihar Kebbi, wato Honorable Umar Na Mashaya Digi, shine wanda za mu tattauna da shi a wannan shiri. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To madalla, yawa sannu, madalla. To ranka daɗe, ka samu shigowa birnin tarayya Abuja da yake kusan an fara kaɗa gangar siyasa, za a ce na shekarar jajiberin zaɓe na ƙasa gaba ɗaya. A farko, kafin mu koma jihar ka ta Kebbi, wanda na tabbata akwai rigingimu da yawa a kwance a ƙasa, mu fara kallon matsalolin jam'iyyar APC daga matakin tarayya. Amma kafin haka akwai takaddama wadda za a iya cewa ya fi jan hankalin al'umma a kan batun dokar zaɓe ɗin nan da majalisa ta tsara shi, take kuma ganin cewa yin wannan shine babban nasara da za a tseratar ko a kuɓutar da demokaradiyya daga kama karya. To sai gashi kuma shugaban kasa wanda ake zaton cewa zai sanya hannu, kuma abin ya an samu sabanin haka. Ya ka kalli wannan tataɓurza tsakanin dokar da fadar shugaban kasa da ita kanta majalisar?
To alhamdulillah, da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata gare ku da kuka ga ya cincinta ku gayyato ni in zo mu tattauna akan sana'ata ta siyasa. So ita jam'iyyar APC kamar wata jam'iyya ce wadda talaka ya gina da kanshi domin ci gaban kanshi da al'umma da ƙasa baki ɗaya. Amma shugabanni ba su sakan matalaka da abin da ya dace su saka mishi ba. Saboda na tabbatar mutane a APC, wasu har 'yan PDP ma sun zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saboda kyakkyawan zaton da aka yi mishi na alheri. A bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, duk da yake tambayar da kai min akwai abubuwan da ya kamata in sayo ciki. Bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, ƙasa ta ɗauki harami, masu laihi sun tsorata, kuma kowa yadda za a yi gyara. To sai Allah kawo mishi ƙaddarorin mafi yawan gwamnonin arewa sun ka zama mai ukuba ta lalacewar mulki ne. Inda duk abin da ya shirya wanda talaka zai ji sauƙi, sai su hana abin nan ya ta zuwa ga talaka. Abubuwan da muka sa rai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu nasara ya yi talaka suna da yawa, amma guda huɗu mun kai tsammani su an kai ƙarshe talaka zai same su, wanda in an same su za a samu zaman lahiya, za a samu kwanciyar hankali. Wannan ta'addancin da aka yi, in Allah ya so ko zai yiwu, to da yanzu kashi 1 cikin 10 aka iya samu. To sai ya zama shi kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kama saurara musu har abin ya lalace, wanda yake yanzu in ka duba talakan ƙasar ga babu abin da jam'iyyar APC za ta faɗa mishi. Abubuwan nan huɗu, na farko akwai ba da dukiyar ƙasa ga kowane ɓangare an ka ce a ba, wanda ku Turawa ka ce ma autonomy. Local government da ma'aikatar shari'a da majalisa a ba su gashin kansu. To kaga inda ya samu ita ma'aikatar shari'a ta samu 'yanci, kaga maganan alkali Ya yi wata yaudara babu. To sai an bar alƙalanmu cikin yunwa domin ana son su ci gaba da wahala, wanda yake cikin tsari na addinin Musulunci alƙali wadatar sai akai.
Haka ne.
Har ma shari'ar Musulunci ba ta yadda alƙali ya zauna gidan haya ba, ba ta son alƙali ya zama talas talas, don in ya zama talas talas zai ci bashi. To in ya ci bashi, gobe mai bashin na in shari'a ta samai akwai wata magana. To Musulunci ya tsara, saboda shi Musulunci bai koyadda da wani abu wanda ya shari'a ba.
Haka ne.
To Musulunci sai tsari alkali ga wanda ya zama ga don muhilin maganan na da yawa. To amma ga wanda aka alkali, ga wanda aka alkali, saboda hukuma addede duk wanda aka ce ma alkali ta bashi wurin kwana, ta yi mai hanyar da yake yin tahiya, ta yi mai hanyar da zai wadatu. Ba laihi ba ne shari'a ta mace tana iya ci da alkali da iyali ne, ba laihi ba ne, saboda ya zama bai cikin wata damuwa, ya wadace Wanda duk ya zo za a yi mai hukunci.
Yanke hukunci yanda ya kamata.
Sai ya zama an ka hana ma ma'aikatar shari'a 'yancinta.
Duk da cewa doka yana nan rubuce.
Yana nan rubuce ga doka. Kuma duk wannan gwamnoni sun ka yi shi, musamman mu dai gwamnonin Arewa, sai ka ce su ba ɗiyan mutanen Arewa ba ne mafi yawa.
To Amma ban tare numfashinka ba, wannan gwamnoni da kake ta magana fa, shugaban kasa ya sha sa kafar wando ɗaya da su, musamman akan abin da ya shafi minimum wage na albashi, wato mafi karanci. Ya saba da su a nan da wurare da yawa, amma har yanzu kana yadda da cewa dai su ne dai matsalarsa?
Ai Alhaji, ni dan siyasa nake, saboda kai an ce shugaban kasa ya saba da gwamnoni, to ga takarda ne. Yawwa, kasa ana iya sabawa ga takarda, ku yan jarida ku rubuta, amma can cikin gidan ba a saba ba. Yawwa, babu. To sannan kuma in an ka ba majalisa hakkenta ta dokoki ta jiha, to ka faɗa mi yadda aka yi gwamna ya maishe su cikin aljihu ne. To sai an ka kasa ba su hakkinsu, an ka bar su cikin talauci, saboda duk lokacin da gwamna ka son shi ta'asa, kiran su ɗaya ya kai, sai a ce a yan musu kaza kaza, sai su zabura su ce sun yi. Local government chairman an ka bar shi cikin yunwa, wanda yake shi adda hulɗa da kowa ya yi hulɗa. In an ka samu wata mace ta yi cikin shege ta yaso, a local government chairman aka bida. In an ka samu wani mutum ya mutu amma ba a san kowa nashi ba, local government chairman aka bida. In an ka yi gobara, local government chairman aka bida. In an ka yi hada, local government chairman aka bida. Sannan ko da adda ga hannu, ko da takobi, ko da bindiga, ko da sanda, kana iya zuwa ka iske local government chairman, ba mai hana ka ganai ku yi magana. Sai an ka bar shi cikin talauci.
Subhanallah.
A cikin tsari na rayuwa baka ce aka fallasa komi. Ni yanzu in na faɗa ma duniya mulkin da na yi ciyaman na local government shekara 2, ga abin da an ka ban wa al'umma ta aiki, wallahi kowa sai ya la'ani gwamna na. Wallahi ko mahaukaci.
Ba su taka kara sun karya.
In zan faɗi, wallahi ko mahaukaci sai ya la'ani gwamna na. Gwamnan jihar Kebbi sai an la'ani shekara 2 abin da an ka ban in wa al'umma Kalgo local government aiki.
Amma wani gwamna ne ciki?
Atiku Bagudu wannan.
To.
So saboda haka kaga gwamnoni sun ka daƙile wannan al'amari, kuma shugaban ƙasa ya yi shiru. Ka ba da umarni baka bi ba.
Lalle Ba a yi ba kenan, eh.
Kaga babu umarni. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, shugaban ƙasa da yi ruwa tsaki da tsaki gwamnoni su bar zaɓen ciyamomi da kamsiloli yadda aka zaɓe federal, a mai da kowa wadda an ka saba. Saboda muddin gwamnoni ka zaɓen local government, babu ran da aka aza ciyaman ɗin mutane. Sai dai a ɗauko mai fadanci, minahiki, wanda aka aiki sayan tuwo, wanda iya gulma, wanda iya kai da kawowa, wanda iya rashin kunya, wanda iya cin amana, sai a ce shi ya dace saboda yaron muna zai muna wadda muka so. Zaka ga ana cewa ka zama ciyaman, idan gwamna ya gane ba kai wadda kaka so, an kama hitina da kai kenan.
Wannan kuma duk dai shine zai bayu zuwa ga dokar zaɓe ɗin da in ba a sanya hannu ba, ɗan takara da za a kawo.
To, abubuwa kaga biyu kenan.
Biyu, eh.
Muna tunanin yadda muka faru gwagwarmaya da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da yake ni ba alfahari ba, na san na riga zama ɗan siyasa, kuma mafi yawan mutanen da ka ce kansu 'yan siyasa yanzu, na san ni na rige su zama ɗan siyasa. Na farko, lokacin da muka fara siyasa SDP, Da Sule Lamido, da su Musa Yar'Adua, ba Umaru ba, ehe, da su Baba Gana Kingibe, Abiola, akwai shi Senate leader na Birnin Kebbi. Duk lokacin da su mun ka fara siyasa SDP, lokacin ana Bunza Local Government babu Kalgo Local Government, ana Sokoto State babu Kebbi State. To amma lokacin ana siyasa ne don al'umma, yanzu kuma ana siyasa don kashe al'umma. So kaga waɗanga abubuwa sai aka zo ƙarin gashin kuna wanda talaka ya kai ƙarshen cewa zai samu sauƙi idan yadda majalisu suka yi cewa a koma a zaɓi mutum, alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya. Da an yi wannan, ina tabbatar maka da yanzu Najeriya an ƙara zama lahiya, kuma wanga kashe-kashe wallahi da ya rage, saboda kai za ka zaɓi shugabanka.
Da kanka.
Eh, gwamnoni sun ka yi ruwa da tsaki, mafi yawan gwamnoni mayaudara, mafi yawan su waɗanda sun ka san ba su tare da mutanensu. Don in kana tare da mutanenka zaɓen ka an ka yi, to don mi baka son sake zaɓen ka? Sun ka nemi wasu muggan ministoci maƙiya Allah waɗanda ka son al'umma su wahala, an ka game da su, an ka yi ƙoƙari ka a samu wannan doka hannu. Dalilin da yasa ba a son a samu wannan doka hannu, ka yi gwamna shekara 8 ko shekara 4, ka yi minista a jihar ka, ko ka yi wani mukami, baka unhwana ma kowa komi ba, to in an ka ce a koma gida, mi za ka yi? Ai lokacin SDP da na RC yar tunke muka yi. Dole kowa na mutunta mutane. Yanzu inda an ka ce to mai maka misali, a ce ga kansila mazaɓar Digi zai zo a zaɓe shi, wancan ya hito, wancan ya hito, wancan ya hito, sai aka zo aka tsaya alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya, aka kidaya, mutum ya ga cewa wanda ya hi mutane an ce shi ya ci zaɓe. Don Allah, wannan da hi mutane in ya zama kansila shina wasa yadda mutane?
Babu.
Gaskiya.
Kaga bai yadda mutane.
Ba ƙwarai, tunda a zahiri ne.
Ehe. To amma saboda sun san ba su shuka alheri ba, kuma ba su son a faɗi ba su shuka alheri ba, kaga baka game al'umma. Don yanzu ko baka so, yanzu in kana duba don Allah, gwamnan Borno na tsoron a yi tinke?
Lalle ba zai
Ai ka duba shi tannan shanu ciri ɗaya ya yi, an ce kada a yi, dole bai iya cakomi.
Haka ne.
Haka.
To duk wani gwamna ka gani, kowane na, in dai ya kaga bai son a haɗu a yi wannan, yadda sun ka haɗu da wasu rubabbin ministoci an kai ta kai ma shugaban ƙasa hari, har ya ce bai samu wannan doka hannu. Rashin samu wannan doka hannu ya yi muna illa ba ƙarama ba. Wani har abada bai ganin girman shugaban ƙasa. Sannan shugaban ƙasa ya nakasa demokuraɗiyyar Najeriya, saboda ana maganan kuɗi. Yanzu ana maganan kuɗi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da jam'iyyar APC su suna wa talaka magana kuɗi. Talaka da kuɗi ya zaɓi APC?
A'a.
Talaka da kuɗi ya zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Shi ya ba da kuɗin ma.
Talaka ya ba da kuɗi, talaka ya ba da jini ne. Kuma jam'iyyar APC ita ta hito da kirarin a kasa, a hake, a tsare, a ƙidaya, a raka. To shin kare da ya wannan, ko akuya, ko jaki, ko doki, ko mutane?
Mutane ne.
Mutanen nan da za su yi haka nan, 'yan garin kuna ko 'yan garin can na ƙauye?
Na garin ku ne.
Mutanen can na ƙauye na mazaɓar da baka suna za su zo su zaɓe ka, kai baka su gane ka ba.
na ƙauye, eh, sosai kuwa, ƙauye. Eh, sosai kuwa.
Kai kila ba su ko san ka ba, amma saboda son jam'iyyar APC da kuma tunanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ya hau za a samu sauƙi, sai an ka zo an ka ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, a haka, a tsare, a zaɓa, a hake, a ƙidaya, Kuma a raka, sai an faɗi zaɓe.
Kuma a raka.
Kaga kuma lokacin babu mulki ga jam'iyyar APC.
Babu.
Babu.
Amma duk da haka nan an ka ci gaba da gasa ma mutane ra'ayi, mutane sun ka bi domin tunanin in Allah ya so Buharin da sun ka sani da an yi nasara, in Allah ya so matsala ta ƙare.
To amma yanzu kamar idan mun fahimce ka, laifukan nan ne duka ba ga shugaban ƙasa kake ɗora shi ba, ga gwamnoni ne. Amma a zahiri kuma mutane na kallon cewa shi ya ƙi.
Eh, alhamdulillah, ka san ko yaushe musulunci wato addini ne mai tsari da tsafta da iyawa.
Haka.
Ka gani, duk hadar da ka sani ta duniya tana da abokan aiki.
Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya san wada yake.
Haka ne.
Amma sai ya mala'iku, ya yi annabawa, ya yi manzanni, su ma annabawa sun kai sahabbai, har aka kai yau akwai malamai.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne?
Sosai.
To idan Allah bai baka waziri na gari ba, an samu matsala.
Kwarai.
Lokacin da Fir'auna ya rikita bisa ga kalaman Annabi Musa da Harun, ai zangala ya yi wanda ci shi kai a kashe, amma shi ya zabura ya ce a bari shi kashe Musa. Kuma Musa inda kashe Musa ya kira Ubangiji ne. Kaga shi Fir'auna ya san akwai Allah, ya san ba Allah na ba, amma yana son ya wa mutane ne barazana. Yanzu shi zai zabura shi kashe Annabi Musa, in Annabi Musa ya san kiri Ubangiji ne. Da Fir'auna, minista na wurin zaune kuma tare da Fir'auna, ya ce a taƙatuluna rajula an ya kula rabbi Allah?
Allahu Akbar.
Haba, ya za ka ce ka kashe mutum don ya ce Ubangijinka Allah?
Minista.
Eh, ka duba Qur'anin ka da kyau. A taqatuluna rajula an yaqula rabbi Allah?
To amma wannan ai za a sauke shi ai.
Eh, ba sauke shi ba.
Ba a sauke shi ba.
Ai ina so in faɗan maka, idan kana duba fadodi, duk fadar da an kai akwai wani mutum da ya faɗi alheri. Ko fadar wannan ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai waɗanda ka faɗi alheri, amma kaɗan suke, kuma sai an ka danne su.
To mu yi maganar sana'a ministan shari'a da daga jihar Kebbi ya fito. Ana ganin yana ɗaya daga cikin na hannun daman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ko da ita wannan dokar zaɓe ɗin, ana jin cewa akwai shawarwarinsa da ra'ayinsa mai ƙarfi a ciki. Ya kake kallon alaƙar shi minista ɗin da shugaban ƙasa?
Eh, to ka san shi minista da shugaban ƙasa, minista ɗan siyasa ne kuma san ko ba haka ba?
Lalle kuwa, eh.
Amma ni a fahimta ta, bai fahimci siyasa ba. Da ya fahimci siyasa, da shi zai yi ruwa da tsaki a tabbatar da ya ƙato abin alhaji bayan alhaji.
a tabbatar da Ba ka san da ya wacce kalma.
Eh, ka gane, saboda inda ya fahimci siyasa, yanzu da ya zama minista, ai asalin biɗan gwamna ya biɗa, Allah bai bashi ba, an ka tsaye da Atiku Bagudu.
Haka ne. Haka ne.
Amma sai Allah ya bashi minista. Kaga ashe shi ya san wanda aka wahala siyasa.
Haka ne.
To la'alla ni'imar da ya shiga yanzu ta raba shi da tunani, ko kuma minana, ko gwamnonin ne sun ka yaudarai, wanda komi daɗe ko ni na mutu, in minista na da rai sai ya gwammace da an yi wannan alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya. Don mi komawa zai yi ga siyasa. To in ya koma ga siyasa an ka ci amana ti, to zai yi tunanin da alhaji bayan alhaji akai da bai samu matsala ba.
A lokacin kuma da damarsa ce.
Kuma ya sake dama ta kuce mishi. Duk wanda ka son ƙasar ga ta zauna lahiya, kowane na alhaji, sai ya yi tunanin a yi alhaji bayan alhaji. In aka yi alhaji bayan alhaji, fatuttukan ga da mun ka tara wallahi sai su rage, saboda wani fati za ka ɗega nairan da an ka baka ballot paper. To wannan fatin shi yana iya zuwa ko ina ya aiki. Kaga sai shi ce to shi bari ya yi maja da wani fati.
Haka ne.
Sannan kuma in an kai alhaji bayan alhaji, shi wanda duk ya san minahikin Allah na Abuja yaka zama bai tare da yan uwa ne na ƙauye, shi bai ko tsayi takara. Amma yanzu mafi yawan 'yan takara ba su san garinsu ba, ba su san 'yan uwansu ba, amma suna gidan manya suna minahici, saboda mafi yawan manya na son a yi musu minahici. Saboda haka da an tashi sai wani ta kai mana takara wuri kaza, saboda mi? Akwai kuɗi ga hannu. To abinda ba su gane ba, wannan tahiyar da aka yi, idan siyasar Najeriya ta barkace, wallahi da gangan an ka barkata ta.
To ranka daɗe, na ga akwai kalamai da yawa a bakinka bisa ga wannan doka, amma duk da haka za mu so mu koma jihar ka ta Kebbi mu kalli wata wato abin nan da za mu ce ta taɓurza da ake ta yi tsakanin, an ma dai kawo rahotannin cewa jam'iyyar APC fa ta dare gida biyu. Kai a wani ɓangare ka samu kanka? Sannan kuma menene ma ya haddasa ma fitinar ita kanta baki?
Abin da ya haddasa hitina a Kebbi State, Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi, shi ya ci amanar waɗanda sun ka bi shi. Kuma na tabbata na sha maganganu da 'yan jarida a Kebbi da Abuja da wajen Kebbi da sauran wurare. Kuma ina gayyatan gwamnan Kebbi Atiku Bagudu, idan na yi magana ga kowace kafa an ka ce mai naci, in yana da mai iya zuwa shi karyata ni, a gayyace ni, gani gashi ga wannan kafa a karyata ni. Kowace kafa. Matsayi ne na gwamna, yana da kwamishinoni, yana da advisors, yana da komi. Amma ni Umar na Mashadigi na yi karanta suwa shekara 19, na yi aiki da hukumar alhazai ta jihar Kebbi shekara 4, na yi kantoma Kalgo Local Government wata 9, na yi ciyaman shekara 2. Kantoma ƙarƙashin shi Atiku Bagudu na yi, ciyaman ƙarƙashin shi na yi. Amma shi kullum bai ko ɗauki mutum mutum ba. Innan na ka zo wa Abuja ya gwada muku shi yana da kirki ko yana kaza, wannan daban. Amma dai shi kullum baka isa ka tsaya da Atiku Bagudu ka yi magana shi fahimce ka ba, baka da wannan hurumi. To ka gane yana iya zo gidan shugaban kasa, dole ya saurari mutane, mutane su saurare shi. Abinda a cin amana na siyasa, Atiku Bagudu dan PDP na, kamar ni dan PDP nike.
A da kenan.
Eh. Kuma shi PDP ya kason takara. Mutanen PDP suka ce ba su handing over da barawo. Bayyane, ba wani ɓoyo. In na yi magana akwai, ina da bidiyo, ina da audio.
Haka suka ce?
Eh, ina da shi, zan ɗauko. In an ce ana musu, sai in ɗauko in baku, don nan wuri na inda kowa kallo, sai a ce gashi ba na mashaya faɗi ba, wane ya faɗi. To sun ce ba su handing over da ɓarawo. Su kuma da shi Cika Malami da su Aleru sun gina jam'iyyar APC. To kaddarorin Allah ya rubuto, babu wata mahali.
Babu.
Sai shi Atiku Bagudu suka yi tunanin bari su aza shi takara. Akwai su Buhari Bello, duk suna bida. Haka dai Allah ya shirya ma jihar Kebbi wahala da miyagun kaddarori. So da aka zo aka bashi takara, shi kai ne yana shakku bisa ga wasu dalilai, amma mutanen nan sun kai tsaye, suka yi ruwa da tsaki, Allah ya yi shi gwamna. To lokacin da muka bi dan wannan, ni gaskiya ina PDP, sai shi Atiku Bagudu ya sa PA shi Inabo da PRO na jam'iyyar APC na jihar Kebbi na yanzu, Isa a Sallafi, da Mustapha Speaker, da Nura Mai Bulo, da Yusuf Kuskus, da Buhari Bello, shi ma dan takara na, amma ya hankuri ya bi Atiku Bagudu. Yanzu an ce shi a ciyaman na harkar road safety na Najeriya. Haka dai suka neme ni, muka zauna, suna son in zo mu yi tahiya tare. Ni ce musu to na yarda, amma zan tafi gidan Lawali, ma'ana dan gwamnan jihar Kebbi Sa'idu, da kuma ciyaman na fati na PDP, in faɗan musu zan koma APC bisa ga da an kai min, don kasu ji ga wani. Ni tafi da kaina, ni ɗauki mutanen garinmu mun ka ta, ni ce musu gashi gashi. A'a, ni ce ni ban yarda in bar ku ɗai ku ji ina bi wani, amma na zo in faɗan muku daga yau na bar ku ga siyasa, zan bi Atiku Bagudu. To duk dai haka aka taru a jayo wanga, a jayo wanga. Waɗancan na cewa ka a zaɓi ɓarawo, mu ko muna cewa ƙarya suka yi, ƙazahi na suka yi. To kai muggan kalaman da waɗancan sun kai ma Atiku Bagudu, ƙarƙashin addinin Musulunci bai kamata ka yi ma musulmi su ba, saboda shari'a tana da mahanga. Amma duk da haka nan sun ka murje ido, sun ka raunata addini, sun ka faɗi miyagun kalaman da ba su da daɗi.
To ta ina aka jingina masa wannan sata, kasancewar ai shi kamar jami'in hukumar kwastam ne?
A'a, Atiku Bagudu ai bai kwastam.
Ba kwastam ba, ba shi ne kwastam
ba. Aliyu a kwastam.
Oho, da kuma Sa'idu Ɗakin Gari.
Eh, su a kwastam.
To amma dai sanata ya riƙa kafin wannan.
Eh, amma su da kace mai ɓarawo ido da ido, har da yawo da jikar kuɗi. Akwai shi inda wani ya yi hoton jikar kuɗi da Atiku Bagudu, dola ta Amerika, duk an kai ta lilika mutane ga ɓarawo, ga ɓarawo. Mu ko mun ka sa yara sun ka kece muna ƙarya na Atiku ba ɓarawo na ba. Ana muggan batutuwa muna hanawa. In mun ka tafi kamfen, har buge-buge muka yi da makiya garuruwa da yawa, wanga shi bugi wanga, saboda mu Atiku muka kariya, su ko suna na kasa Atiku. Kai har kashe-kashe akwai wanda an kai cikin Suru Local Government. To yau an ci zaɓe, Atiku Bagudu ya fara mulki.
Duk wanda ya bi tahiyan nan, Atiku Bagudu kashi 9 cikin 10 ya aje su. Waɗancan da sun ka aibanta shi, su ya ɗauko wai su a cabinet ɗin shi. Kaga shi ya kulle sababi, shi ya kulle hitina. Kuma wai a ce jam'iyyar APC ta Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, irin karamcin da mun kai Kebbi, wai ba a iya faɗa ma Atiku Bagudu gaskiya, har shugaban ƙasa na hadda ya ba Atiku. Yau wanda ina da duk abin da nika faɗa ma ina da, akwai wanda ya ce mata Atiku Bagudu kada a zaɓai, wallahi an ka zaɓe shi kuɗin jihar Kebbi ba su isan mata Atiku Bagudu sata ta kai Amerika. Ina da bidiyo. Wannan mutum yanzu advisor na gidan Atiku Bagudu. Kai, maganganu babu daɗi waɗanda sun ka faɗi miyagun kalamai. Wai yau duk waɗannan mutanen wai suna an masoya ne. Duk wanda ka san an yi lalurar gada shi, su Adamu Aliero da sun ka jayo shi, sun ka kashe kuɗinsu, sun kai komi, da duk wanda ka san an jayo an yi lalurar gada shi, kashi 9 cikin 10 su an aje su makiyana waɗancan. To kaga abin a tambaya, shin shi gwamna Atiku Bagudu ya yarda da waɗancan kalamai da mutanen can sun ka faɗi kenan? Don ni ina ganin in har mutum ya ce maka shege, abin da ya kamata ka yi ƙoƙari a san wahahe ka.
Eh, sosai kuwa.
To bayan an san wahahe ka kuma, ka yi ƙoƙari masoyanka ka rungume su domin ka a sake ce maka shege. To sai ka kore masoyanka, ka ce to kai ku da kun ka ce shege, ku to mu yi lalura, don Allah ka ku koma faɗi.
A lalle wannan an yi gini bisa ruwa.
Yawwa, to matsalar jihar Kebbi gaba ɗai, Atiku Bagudu kusan gaba ɗai shi sak jihar ma sake ta yayi ɗai haka. Kaga aka zo aka yi ɓannan ruwa, duk mutumin da an Najeriya ga haɗarin da jihar Kebbi ta shiga 2020. Ruwa sun kashe mutane, sun kashe dabbobi, sun tudda gidaje. Wannan shugaban ƙasa ya ba da tallafi, bari batun jiha, ita babu ruwanta da talaka. Abinda shugaban ƙasa ya ba su a 2020 har yanzu ba a gama rabo ne ga talaka ba, wani ma ya lalace. Aka taho aka yi hadarin jirgin ruwa a Wara, sama da mutum 200 sun ka mutu. Waɗannan mutanen da sun ka mutu, da shugaban ƙasa da wasu gwamnoni da wasu ƙungiyoyi suka sake ba da tallafi, har yau ba a ba kowa ba.
Amma wannan zargi ne.
A'a, ina faɗi magana ai ba hili ni ka faɗi ba. In zargi aka yi, an san ni. Duk wanda a Kebbi ya san ni, in Allah su in dai siyasa ya kai babu zargi. In ana zargi a kire ni mana, ba ni nice muku in ni faɗi magana, in akwai mai shakka a zo nan.
Za ka ba da shaida.
Gwamna ya kira ya ce ya turo wani kwamishina nan, mu haɗu, ko wani gidan rediyo ni magana ko gidan talabijin, mu haɗu in gabatar da shaida ta. Ai ba wani magana zargi ba.
To Wannan shi yasa kuka kira jam'iyyar APC ta asali.
Bari in karkare. Ka gane? Aka taho an kai wannan, babu, an ka hanan ma kowa yan gratuity a jihar Kebbi, har sai da mun ka koma, ni ina dan gratuity nake, an hana min. Ya bi dokoki, ya sa kwamitin mutanen kware masu sukuni, masu gaskiya, na yarda da su, Allah ya sani, kwamitin da ya sa wanda ka tantance mu. To ai muna kafshare, Alhaji, akwai tsahi rububu, wasu sun mutu, ɗiyan sun lalace, saboda wani dama ya tsufa ko kamin ritaya, an hana mai hakke ne, ɗiya ne ya so ya amar da wasu, bai samu hali ba, gidan da ake ya roshe, ba a samu halin gyarawa ba. Har musalla muka zuwa hilin idi muna roƙon Allah, ce ya mi ba mu iya yin komi. Alhaji, in nace in fara faɗan maka abubuwa na illa wadda Atiku Bagudu ya ma jihar Kebbi, wallahi ba kaɗanta ba. Kuma ni ba magana ƙazahi, har yau ina ƙara faɗi, in akwai wani ɗan jihar Kebbi wanda ya isa shi na iya kariya Atiku Bagudu, to ya zaɓi gidan talabijin ko gidan rediyo mu haɗu ni da shi. In na faɗi ya ce ƙarya na, ni ko in gwadi hujja. Kuma ni ba wani magana hujja zan gwadi wadda sai an gamsu. In maganan kuɗi na, in maganan mi, in dai na yi, to ni na yarda, bismillah. To saboda kaga waɗanga abubuwa, Alhaji, sun yi muni. Yanzu ka duba miliyan nawa Zulu ya ce a biya yan gratuity. Wasu gwamnoni duk sun riga sun biya talakawa saboda mutane samu sauƙi. To ka bar aiki, ka bar aikin gwamnati, an waye gari kuma, Alhaji, baka da haƙƙi. To ina aka son ka tai? In yaran ka sun ka zama barayi, wasu sata a saboda Allah. Yanzu jihar Kebbi saboda babu aikin yi, iyaka abin da ɗaya aka yi da an yi albashi sai ya a ba yara kuɗi. To ku faɗi gwamna ya saki albashi, shi ko albashi eh, albashi ko taimako na.
kawai,
Yanzu zai maka wani bayani kaɗan. Lokacin Adamu Aliero yana gwamna, ya gina university Aliero.
Ya gina School of Nursing Birnin Kebbi, ya yi Aleru Quarters. Nan ɗaya nika in tsaya, ban son in zuba aikin kowa. Sa'idu Na Samu Ɗakin Gari ya yi hilin jirgin sama, ya yi wata asibiti a Kalgo wadda ko a Abuja asibiti ce. Akwai wasu hanyoyi biyu da Makera da kuma wata hanya, kai hanyar Makeran ma ba uku kenan ba. Kowanne suna da aiki sama da 100 wanda aka faɗi babban aiki, amma na tsaya uku uku. To mutanen da sun kasan Atiku Bagudu a jihar Kebbi, duk wanda ka iya faɗin guda irin waɗanga ayyuka, wallahi na kalubalance Guda.
Guda ɗaya?
Kowane na ɗan Kebbi, in akwai guda, na kalubalantai ya zo nan gidan talabijin ɗinku ko ya zaɓi inda ya so ya faɗi wannan wuri.
Shekara 7.
Duk Kebbi State, in akwai guda, na ƙara faɗi, in Atiku Bagudu na da guda wanda za a gwadi, bismillah.
To me gwamnatin take yi kenan?
Abin da ta kai kawai ta sawar ta kai.
Eh?
Eh, ai ta sawar ta kai.
To fa.
Eh, amma ni na kalubalanta guda in akwai. Kuma waɗanga irin ayyuka ni lissafa na Adamu Aliero na Sa'idu Ɗakin Gari, mutane sun san su birdit. Amma ita wagga gwamnati in tana da guda, to don Allah ta faɗi inda ta yi shi.
To, mu kalli rigimar, ba mu da isasshen lokaci, kuma muna so akwai batutuwa da yawa da muke so mu tattauna.
To, masha Allah.
Wani abin nan mataki ne na gaba wanda kuna da ma'ana ƙofar sulhu da take wajen ganin an gyara saboda gyara?
Ka san lokacin da muka zo nan, uwar jam'iyya ta tura mutumin kirki a jihar Kebbi don a zauna a yi sulhu. To lokacin da aka ce aka ta yi, aka sa tsari, gwamna ya kawo mutum biyu, Adamu Aliero shi kawo mutum guda, Mallamawa, ma'ana senate leader, ya kawo mutum guda, shi ma minista ya kawo mutum guda, su zama mutum biyar, su zauna a sasanta. Gwamna shi ya ƙi yarda a zauna don har yau bai ba da mutanen nan biyu ba. To shedannun waɗannan makiya da sun ka jefa mai muggan kalamai, sai sun ka ce maya kaza kaza, ai shi adda gwamnati, ai shi a gwamna, bai san bai tare da mutane ba. Sai aka dawo ana faɗi, oh, ya yi kilomita ko 700 na hanya. Sa'idu Usman Na Samu Ɗakin Gari, ko wace local government ya bata miliyan 100, ya lokacin ya bata kilomita 20 kuma ta yi. To in gwamna ya yi kilomita 4 can, ya yi kilomita 3 can, ya yi kilomita 6 can, suna za a game su an manyan ayyuka. To akwai gwamnan da shi ko ya yi kilomita 500, kuma bayan manyan ayyukan da ya yi, kuma ba irin kwalta Atiku Bagudu aka yi ba, don duk inda Atiku Bagudu ya yi kwalta, in Allah so in ta shekara kana ga in ta fara tashi. Amma su waɗanga ka tai ka ga ayyukansu, Alhaji, in mutum fana musu, don Allah ku tai Kebbi wani lokaci in zagaya da ku.
Na je Kebbi, na je Kebbi.
To ka zo in gwadan ma hanyoyin da an kai lokacin Atiku Bagudu, in gwadan maka na Aleru, in gwadan ma na Sa'idu Na Samu Ɗakin Gari, ka yi hukunci da kanka. To saboda haka sai aka zo yaƙi, kuma muka yi ta kai da kawowa a yi ƙoƙari a yi sulhu, saboda al'umma sulhu alheri na. To waɗannan shaidannun makiya waɗanda ya rungume yadda masoya ne, ba sun ai sulhu saboda sun san da mun zo kusa muna tuna musu kun taɓa cin mutuncin gwamna. Kaga sai suka ce wallahi kakka yadda ai sulhu. Sai aka zo komi za a yi ɗaya aka yi.
Wannan matsala ko takaddama tana ta faruwa, kamar in muka ɗauki jihar Gombe a misali.
Tsaya min Kebbi don nan nika iya gane. Eh, ban son in shiga wata jiha.
To misali ne, amma wasu na ganin cewa tsofaffin gwamnonin nan fa kamar su ke hana ruwa gudu. Sun yi gama gwamnatin su kuma su zo su shaƙe wuyar gwamnatin da ke kai sai an yi musu abubuwa.
Alhamdulillah Alhaji, shi ita rayuwa jubulatil qulubu ala hubbu man ahsana ilaiha.
To fassara.
Eh, ita rayuwa an jarabce ta da son wanda ka kyautata mata.
Zuciya.
Ka gane? Su tsoffin gwamnonin da aka yi ta magana, da yawansu sun shuka alheri. Shi ko mai rai, musamman dai ba ƙauye, bai mantuwa da alheri.
Haka ne.
Ka gane ko?
Haka ne.
Saboda haka duk lokacin da zaka shiga ƙasanmu ka ce Adamu Aliero, shi ba ƙauye na ganewa ka nuhi, saboda abin da ya sa Adamu Aliero yana da quality na har yau in za ka same shi yana iya zama shi saurare ka, ka faɗi maganganunka, shi baka amsa, shi maka tambaya, kai ma kai mai tambaya.
To.
Amma shi Atiku Bagudu baka isa ba, saboda koyo shi gani yake ya hi ka sani. Wanda yake shi ko Allah ya ba da hikima min al'a'ala ila al'adna. Ka gane?
Maɗaukaki
Eh, hikima ɗanka na ciki, idan kana shugabanci sai ka shawara ɗanka, wane mika gani abu kaza, Ta ce wallahi baba ka kai kaza.
Ko matarka,
Matanka kuma ka juyo wance to abubuwan gafa keji keji, ta ce wallahi in kana son ka zauna lahiya da mata da ɗiya duk sai ka yadda da abokai. Kai wani na da mutum wanda suka shawara duk zuri'a su ba san shi ba, amma in abu ya samu sai ya same shi tun babu waya. Wani ga abin da ya taso mai shawara. Duk musulmi ka ga bai shawara, wallahi imani ne bai kai ba.
Honorable, ka koro bayanai kuma lokacin na ta yi mana halinsa.
Ka tare.
Mun so mu tafi da kai zuwa cikin maganan nan ta wato haƙƙin ƙananan hukumomi da a turanci ake cewa Autonomy, yawa.
Autonomy ko?
To amma lokacin ba zai ba mu dama ba, sai dai yanzu mu tafi kan saƙonka na ƙarshe akan duka waɗannan batutuwan da muka tattauna a taƙaice.
Sakona na ƙarshe, ina kira ga 'yan siyasa na Najeriya su sani mu matsayinmu na 'yan siyasa kuma waɗanda ita ce sana'armu, in mun ka bari ƙasar gatar roshe saboda ra'ayin wasu rubabbi, don wasu rubabbi suna sun ka kashe ƙasar. Duk abin da sun ka tara bai ishe su ba, abin da suka gani yanzu talaka, tunda an gama halaka kuɗi, to talaka shi ko a karkare shi. To ni ina kira ga mutanenmu, duk wanda ya ci amana su ko ina haki, komi zai faɗi, kar su yadda da abin da zai faɗi, su tsaya su duba su tantance ma zuciyarsu wanda ya kamata. Sannan musulmi na da hurumi, Kirista na da hurumi, wanda ma ba Kirista ba na da hurumi, domin shugabanta ta an kai in abu ya buwa ya shi Allah isa waɗannan mutane su halaka. Ba laihi ba ne mutum ya yi Allah isa ga cutar da an kai mai. Kuma ni ga gani na, duk mutumin da kaga yana cin amanan mutane bai ma yarda da Allah ba. In ya yarda da Allah, yana tunanin Allah isa. Sannan shi kuma Allah ba shi zalunci, ko ba a yi maka Allah isa ba, wallahi baka morewa. Sannan alhaji, in kana da gida 100, cikin gidan nan 100 gida guda ka kwana, gudan nan da ka kwana kuma wani ɗaki guda, kuma baka iya cika ɗakin. In ka cika ɗakin, koma ta ka gudu ta kai.
Sosai.
Haka ne?
Haka ne.
To kaga ashe abin da haka aikin banza na, kuma ka tai dole ka karɓi tambaya, kuma haƙƙoƙin mutane ba za a yahe maka ba. Saboda haka mutane mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Duk hitinar gada muka gani, wallahi mu yi addu'a Allah ya muna maganinta. Kuma wurin zaɓen shugaba mu bar dogaro ga wani, don ba wanda muka tunanin mu zaɓa a samu sauƙi wanda ya kai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To ga wani abin ya zama. Saboda haka yanzu wurin zaɓen shugaba mu dogara ga Allah, mu nemi yarda Allah shi zaɓa muna shugaba na gari, ba jam'iyya kaza ba jam'iyya kaza ba. Allah shi kawo muna ɗauki, shi kawo mu ƙasar mu ɗauki, shi zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Masha
To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske, duk da dai ga tambayoyi nan sun fi 10 a hannunmu waɗanda muka so yau ba su samu shiga ba.
Ba samu shiga ba. To, Allah ya sauwaƙa.
Sai dai muna fata nan gaba kuma idan mun aika yawa goron gayyata za ka zo don ci gaba da warware mana wannan.
Babu damuwa, insha Allah. To,
In kuma an samu wata ƙalubale, za ka dawo ka kunna mana bidiyo a nan
A wannan ba damuwa, ba damuwa, wanda duka bidata dan jihar Kebbi kowane na Ya ɗaya faɗa muku nauyi ne mu zo mu kwama.
To, masha
Kuma shi kare gwamna in kare gaskiya.
Masha Allah.
Yawwa.
Ina ga Fatima sai mu shiga.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu dai, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin namu na Afirka Gari Ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai an ilmantu, an faɗakartu, ta wani ɓangaren kuma an nishaɗantu. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Karkare shiri za mu yi ko za mu shiga Abin nan.
Karkarewa ne ai. Ai lokaci ya yi, Umar.
A za mu shiga gaba ta ƙarshe dai a gurguje.
To sai ka kai masu kallon mu kenan.
Wato masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za mu ɗan tafi zuwa gaban mu ta kusa da ƙarshe. Idan muka dawo, insha Allah za mu karkare wato tabarmar shirin baki ɗaya. Ku dakace mu.
Tsohon shugaban ƙasan Afirka ta Kudu Nelson Mandela ya rasu yana da shekaru 95 a duniya. Shi ne ya jagoranci gwagwarmayar kawo ƙarshen wariyar launin fata a ƙasarsa. Shi dai Nelson Mandela, wanda ɗan gidan sarauta ne, an haife shi ne a ranar 17 ga watan Yulin 1918 a garin Mvezo da ke cikin yankin Cape ta Gabas a halin yanzu.
Mahaifinsa ya raɗa masa suna Rolihlahla, ma'ana mai karya reshe a cikin harshen ƙabilar Xhosa. Saboda tsabaragen ƙiriniya da yake da shi, hasali ma dai ya sadaukar da rayuwarsa wajen cirewa baƙaƙen fatan Afirka ta Kudu kitse a wuta. A taƙaicen taƙaitawa dai, Mandela ya shafe shekaru 27 a gidan yari saboda ƙin bayar da kai domin bori ya hau da ya yi. Game da duk al'amura da suka shafi wariyar launin fata, alal haƙiƙa ma dai bayan kawo ƙarshen apartheid ne aka sako shi. Kana ya yi nasarar zama baƙar fata na farko da ya zama shugaban ƙasa a Afirka ta Kudu. A wani lokaci ne Nelson Mandela ya fara siyasarsa, ya fara ganiya? Tun yana ɗalibi ne shi dai Nelson Mandela ya fara jagorantar zanga-zangar nuna rashin amincewarsa da salon mulkin kama karya da ake yi a ƙasarsa. Saboda haka ne ya tsunduma cikin harkokin siyasa ƙarƙashin jam'iyyar ANC a shekarar 1944. Ya yi aiki a wata cibiyar farko ta lauyoyin baƙaƙen fata a ƙasar Afirka ta Kudu. Sai dai kuma bayan haramta jam'iyyar ANC da gwamnatin farar fata ta yi, Mandela ya zamo jagaba wajen kai hare-haren sari-ka-noƙe a kan kadarorin gwamnati, saboda a cewarsa hakan ya zama wajibi. Marigayi Nelson Mandela na yi jawabi inda na yi kira da a ɗauki makamai saboda gwamnati ba ta ba mu wani zaɓi ba. A shekarar 1962, Mandela ya yi balaguro zuwa ƙetare a asirce domin neman tallafi na kuɗi da kuma horas da ƙusoshin ANC dabarun yaƙi. Bayan da ya dawo ne sai aka yi cap aka kame shi tare da tasa ƙeyarsa zuwa Jarun, inda ya shafe aƙalla tsawon lokaci yana tsare. A farkon shekarun 1990 ne tsohon shugaban Afirka ta Kudu, wato Frederick de Klerk, da kansa ya bayyana gaban majalisar dokokin ƙasar, amma sai a ranar 11 ga watan Fabrairu 1991 ne aka sako shi bayan ya shafe shekaru 27 a Jarun.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau safiyar Juma'a kenan. To barkanmu da
Fatima, barka da dawowa. Mun sha hira da babban bakonmu na yau, wato Honorable Umar Na Mashaya Diki, tsohon shugaban karamar hukumar ƙwarai da gaske. Ya taɓo batutuwa da yawa da suka shafi badakalar ko ja'in ja da ake kan dokar zaɓe ɗin nan. Inda ya bayyana ra'ayoyinsa da yadda suke ganin waɗanda suka shaƙe wuyan shugaban ƙasa, ga kuma rigingimun jihar Kebbi. Wanda dai insha Allahu za mu sake gayyatansa nan gaba don ya ƙara warware mana Insha Allahu.
lokaci sosai. Haka ne.
To yanzu Fatima, kamar lokacin duka ya riga
ai ya zama na wajibi mu haɗa namu ya namu.
Mu tattara mu.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da inji abubuwan namu yanda suka kasance a yau ranar Juma'a kenan. Kuma muna fatan an ji daɗin kasancewa da mu, an ƙayatu ta wani ɓangaren.
Kuma duka-duka anan za mu karkare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV da kuma shi bakon namu na yau, wato Honorable Umar na Mashaya Digi, sai ni naku Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi ni lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari.